Miji yana son tattali, yana son iya girki, yana son iya magana, yana son mutuntawa, yana son kimantawa, yana son darajawa. Sai ga challenges. Ga challenges. Yanzu an zo duniyar da mata suna fita ga da ga suna faɗa cewa ai ba dole ba ne, bai zama dole mace ta dafa mijinta abinci ba. Is a challenge. Mun gane wannan? Is a challenge, a very mighty one. Number two, lokacin da kika yi fushi, a cikin kalan fushin da mijinki zai yi, wa'anne ne makaman yaƙi naki na ba shi haƙuri? Wallahi Allah kun dame ni. Haba. Wanne ne makaman yaƙin naki? Muna ganewa? Dole kina da makaman yaƙi. Makaman yaƙin naki, kin iya magana kamar yadda na faɗa, a ba da haƙuri wa namiji, target ɗinki na makaman yaƙi guda nawa ne? Abin da kika iya guda ɗaya, mijin Juwairiya yadda nake ba shi haƙuri, da yadda Aisha za ta ba mata haƙuri, da yadda iyayenta suke ba wa malam haƙuri daban ne. Idan ni mijina ya yarda da cewa to ki kai haƙuri malam ya ɗauka, wani mijin ba zai ɗauka ba. Ni Juwairiya yana daga cikin target humra da kika sani, humra, turaren humra da kika sani, farar humra da kika sani, target ne ni na ba da haƙuri na. Wata matan abinci da kika sani, iya girkin ta, target ne na ba da haƙuri. Wata matar kwalliyarta shine target din bata haƙuri. Wata matar tsafta na gida shine target din ba da hakurinta. Wata matan a kyautata wa maman shi shine target din bata hakurinta. Wata matan ki siya masa abin da zai ci shine target din ba da haƙuri. Target din ba da haƙuri yana nan daban-daban, dole sai Aisha ta koya. A cikin abinci da zai ƙara musu lafiya a gida, domin ita ce daktan gidan, injiniyan gidan, profeson gidan, komai Aisha ce. Idan ku Aisha ce a gidan, in an zo da safe, ƙarfe nawa ake breakfast? Ya zama breakfast of his own, dole Aisha ta sani. Ƙarfe nawa ake breakfast? Breakfast, ana yin breakfast ne daga ƙarfe 7 zuwa 9. Daga ƙarfe 7 zuwa 9. Idan ya wuce ƙarfe 7 zuwa 9, abin da kika ci ya zama poison. Abin da kika ci ya zama poison. Idan mijinki yana so a cire toxic a jiki, time yayi ko? Time. Idan namiji yana son tattali, yana son iya girki, yana son iya magana, yana son mutuntawa, yana son kimantawa, yana son darajawa. Sai ga challenges. Ga challenges. Yanzu an zo duniyar da mata suna fita ga da ga suna faɗa cewa ai ba dole ba ne, bai zama dole mace ta dafa mijinta abinci ba. Is a challenge. Mun gane wannan? Is a challenge, a very mighty one. Number two, lokacin da kika yi fushi, a cikin kalan fushin da mijinki zai yi, wa'anne ne makaman yaƙi naki na ba shi haƙuri? Wallahi Allah kun dame ni. Haba. Wanne ne makaman yaƙin naki? Muna ganewa? Dole kina da makaman yaƙi. Makaman yaƙin naki, kin iya magana kamar yadda na faɗa, a ba da haƙuri wa namiji, target ɗinki na makaman yaƙi guda nawa ne? Abin da kika iya guda ɗaya, mijin Juwairiya yadda nake ba shi haƙuri, da yadda Aisha za ta ba mata haƙuri, da yadda iyayenta suke ba wa malam haƙuri daban ne. Idan ni mijina ya yarda da cewa to ki kai haƙuri malam ya ɗauka, wani mijin ba zai ɗauka ba. Ni Juwairiya yana daga cikin target humra da kika sani, humra, turaren humra da kika sani, farar humra da kika sani, target ne ni na ba da haƙuri na. Wata matan abinci da kika sani, iya girkin ta, target ne na ba da haƙuri. Wata matar kwalliyarta shine target din bata haƙuri. Wata matar tsafta na gida shine target din ba da hakurinta. Wata matan a kyautata wa maman shi shine target din bata hakurinta. Wata matan ki siya masa abin da zai ci shine target din ba da haƙuri. Target din ba da haƙuri yana nan daban-daban, dole sai Aisha ta koya. A cikin abinci da zai ƙara musu lafiya a gida, domin ita ce Daktan gidan, injiniyan gidan, profeson gidan, komai Aisha ce. Idan ku Aisha ce a gidan, in an zo da safe, ƙarfe nawa ake breakfast? Ya zama breakfast of his own, dole Aisha ta sani. Ƙarfe nawa ake breakfast? Breakfast, ana yin breakfast ne daga ƙarfe 7 zuwa 9. Daga ƙarfe 7 zuwa 9. Idan ya wuce ƙarfe 7 zuwa 9, abin da kika ci ya zama poison. Abin da kika ci ya zama poison. Idan mijinki yana so a cire toxic a jiki, time yayi ko? Time. Idan namiji yana son tattali, yana son iya girki, yana son iya magana, yana son mutuntawa, yana son kimantawa, yana son darajawa. Sai ga challenges. Ga challenges. Yanzu an zo duniyan da mata suna fita ga daga suna faɗa cewa ai ba dole ba ne, bai zama dole mace ta dafa mijinta abinci ba. Is a challenge. Mun gane wannan? Is a challenge, a very mighty one. Number two, lokacin da kika yi fushi, a cikin kalan fushin da mijinki zai yi, wa'anne ne makaman yaƙi naki na ba shi haƙuri? Wallahi Allah kun dame ni. Haba. Wanne ne makaman yaƙin naki? Muna ganewa? Dole kina da makaman yaƙi. Makaman yaƙin naki, kin iya magana kamar yadda na faɗa, a ba da haƙuri wa namiji, target ɗinki na makaman yaƙi guda nawa ne? Abin da kika iya guda ɗaya, mijin Juwairiya yadda nake ba shi haƙuri, da yadda Aisha za ta ba mata haƙuri, da yadda iyayenta suke ba wa malam haƙuri daban ne. Idan ni mijina ya yarda da cewa to ki kai haƙuri malam ya ɗauka, wani mijin ba zai ɗauka ba. Ni Juwairiya yana daga cikin target humra da kika sani, humra, turaren humra da kika sani, farar humra da kika sani, target ne ni na ba da haƙuri na. Wata matan abinci da kika sani, iya girkin ta, target ne na ba da haƙuri. Wata matar kwalliyarta shine target din bata haƙuri. Wata matar tsafta na gida shine target din ba da hakurinta. Wata matan a kyautata wa maman shi shine target din bata hakurinta. Wata matan ki siya masa abin da zai ci shine target din ba da haƙuri. Target din ba da haƙuri yana nan daban-daban, dole sai Aisha ta koya. A cikin abinci da zai ƙara musu lafiya a gida, domin ita ce daktan gidan, injiniyan gidan, profeson gidan, komai Aisha ce. Idan ku Aisha ce a gidan, in an zo da safe, ƙarfe nawa ake breakfast? Ya zama breakfast of his own, dole Aisha ta sani. Ƙarfe nawa ake breakfast? Breakfast, ana yin breakfast ne daga ƙarfe 7 zuwa 9. Daga ƙarfe 7 zuwa 9. Idan ya wuce ƙarfe 7 zuwa 9, abin da kika ci ya zama poison. Abin da kika ci ya zama poison. Idan mijinki yana so a cire toxic a jiki, time yayi ko? Time. Idan